Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, AMD TV Hausa. Idan ya kasance wannan ne shigowar ka ta fari cikin wannan tasha ta mai inganci, sai ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Turƙash labari da ɗumi-ɗuminsa. EFCC za ta fara bin diddigin waɗanda suka siyi fam ɗin takara a kan miliyan 100. EFCC ta ce ta fara binciken inda 'yan takara ke samo miliyan 100 na siyan fam ɗin shiga takarar shugaban ƙasa a watan Mayu 6 ga watan 2022 na wannan shekara da muke ciki. Shugaban hukumar yaƙi da rashawa da cin hanci na EFCC, Abdulrashid Bawa, ya bayyana cewa za su fara binciken inda 'yan takara ke samo kuɗin sayan fam har miliyan 100 na takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta APC. Ya bayyana haka ne a ganawar da aka yi da shi a Channel TV, ya kuma ƙara da cewa bibiyar irin waɗannan lamura haƙƙin hukumar zaɓe ne mai zaman kanta INEC. Ya ce amma za su yi aiki tare da INEC ɗin don magance matsalar. Zuwa yanzu kuwa jam'iyyar ta APC ta tare naira miliyan 21.99 daga hannayen 'yan takarar na shugaban ƙasa mutum 22 da kuma hannayen 'yan takarar gwamna na jam'iyyar APC mutum 105 waɗanda suka sayi fam ɗin takarar gwamnan a jam'iyyar ta APC. To mu dai fatanmu Allah Ubangiji ya zaɓa mana nagari. So wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan jiha ta mai inganci, AMD TV Hausa. Ku ci gaba da danna mana subscribing, sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu.